Bayan ki nake, me yasa?
Ba na ƙaunarsa.
To bari ki. Ke za ki mutu. Sai na ɗaura auren ki da Jamilu in ya so ki mutu.
Ciwon ya mace burin zuciya, ciwon ya mace wani can ba zai san shi ba. Tun asali ita zuciya akwatin sirri ce, sai dai in ta ga dama ga wanda ta yarda ta fayyace. Shi ciwon ya mace ya shafi duk mace, a jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba.
To yanzu ya kike ji a cikinki?
Ji nake duk duniya babu wani abu da ya kai soyayya daɗi.
Ai a zahirance dama babu wata rayuwa da tafi rayuwar soyayya daɗi. Shi sa ni ma kaina nake jin daɗi, nake jin nishaɗi a tattare, ballantana ma muna tare da ke.
Kake ji ko nake ji?
Ko?
Ka san soyayya wata aba ce wanda take jan jinin jiki. Shi yasa duk duniya babu abin da na daraja fiye da soyayya.
In dai ƙauna ce, na san kina ƙaunata. Amma har yanzu baki kama ƙafata ba.
Shi ne kantar da shi abin da ka shuka ƙarshe za ka tarar da shi. Cin mutuncin ya mace ƙarshe bai da tagomashi. Ka tuna in ‘yarka ce baka so a yi mata haka mace. Burin zuciya ciwon ya mace wani can ba zai san shi ba.
Kai sai kiran ki ake yi a waya. Kin ga Jamilu ne. Hello Jamilu.
Hello, Kairat.
Ba Kairat bace, Samira ce.
To ina Kairat take?
Kai gaskiya Jamilu akwai matsala, kawai kai ƙoƙarin ka zo gida yanzu.
Matsala kuma?
A'a, ka zo kawai.
Ok, to shikenan. Ga nan zuwa.
Alright, to shikenan sai ka zo.
Ciwon ya mace burin zuciya, ciwon ya mace.
Dan Allah ki haƙuri. Idan baki gaya wa kowa abin da yake damun ki ba, na san ni za ki gaya ma abin da yake damun ki. Dan Allah.
Allah ki tashi ki tafi. Tashi.
Haba kai.
Yawwa, na ce lemukan a kakatan 5, ruwa kuma a kakatan 15 saboda an fi buƙatar ruwa. Eh yawwa, to shi kenan. A'a, yana ka fito?
Ai Hajiya akwai matsala ne. Saboda mun yi waya daga mun yi waya na kira gidan sayar din sai mun akwai matsala.
Kadda kiran da aka fi gaskiya ne.
Wallahi Hajiya ina tunanin gaskiya akwai ƙanshin gaskiya a wannan magana. Shi ne nake so in je gidan in ji menene ke faruwa.
To shi kenan ka je, idan akwai wata matsala kuma muna nan tafi.
Ciwon ya mace zuci ta fayyace, komai za a ce ba ta fita cikin zuciya. Ciwon ya mace, ciwon ya mace yana zuciya. Shiramin mugunta gina shi ban da keta, kar da ka zo.
Jamilu, wai me yake faruwa ne? Me kai Kairat ne?
Ban da amsan wannan tambayar da yake mu. Ni ma amsa ina zo nema. Ina Kairat take?
Tana falo.
Bidiski.
Samira, dala ɗan ba wuri. Kairat, wai me ke faruwa ne? Kadda yi maganganun da nake ji da gaske ne. Menene ke faruwa?
Allah ya wadaran ɗa namijin da ya mai da jinsin uwarsa abin cutarwa. Macuci ne, azzalumi ne kai. Kuma duk duniyar nan ban ga wanda ya isa ya sa na aure ka ba. Wallahi na tsane ka.
Duk irin son da ke tsakanina da ke, da irin ƙaunar da take tsakanina da ke, kike faɗan irin waɗannan maganganun, Kairat. Kin manta yau ne ranar ɗaurin auren mu?
Babu wata soyayya da take tsakanina da kai, illa ƙyamarka da ƙiyayyarka. Da ji nake wai kai ne za ka aure ni. Ina ƙyamar wannan rana.
Laifin mene miki kike faɗan min haka? Wani kuskure ne da ba ki iya gaya min abin da na miki ba, Kairat? Me yasa kike so ki tona wa rayuwa ta asiri? Ki saka ni a cikin haƙula'i. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min irin laifin da na miki.
Ina so ka sani ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Wannan kalmar kaɗai ta isa ka tuna laifin da ka aikata. Jamilu, ba zan aure ka ba.
Ban aikata ma kowa laifi ba. Babu wata ƴa mace da na cuta. Ke kaɗai ce nake soyayya da ke. Kuma ke ma ba wani laifi da na san na aikata miki.
Ƙarya kake, Jamilu. Macuci ne kai. Azzalumin mata ne kai. Idan kuma baka tashi ka fita daga nan gidan ba, wallahi zan kashe ka.
Kairat, tsaya ki ji.
Kaga malam, fita. Fita na ce!
Jamilu, wai me yake faruwa ne?
Ba na son jin wata magana yanzu.
Ciwon ƴa mace, burin zuciya. Ciwon ƴa mace, wani can ba zai san shi ba.
To yanzu ya kike ji a cikinki?
Ji nake duk duniya babu wani abu da ya kai soyayya daɗi.
Ai a zahirance dama babu wata rayuwa da tafi rayuwar soyayya daɗi. Shi sa ni ma kaina nake jin daɗi, nake jin nishaɗi a tattare da ke. Ballantana ma muna tare da ke.
Kake ji ko nake ji?
Ko?
Ka san soyayya wata aba ce wanda take jan jinin jiki. Shi yasa duk duniya babu abin da na daraja fiye da soyayya.
In dai ƙauna ce, na san kina ƙaunata. Amma har yanzu baki kama ƙafata ba.
Ni ma ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a cikinta ba. Sai ga ni wai ni ne yanzu a cikinta tsundum. Har na rasa ya zan yi da raina.
Kar ki damu, Kairat. Ai na cancanci ki so ni. Iya so. Kin gane? Kuma ni ma insha Allah zan riƙe ki amana. Ba za ki taɓa kuka da ni ba, ba za ki taɓa da na sani da ni ba. Insha Allah.
Allah ya sa.
Amin.
Gaskiya ka?
Ƙwarai kuwa. Ina baki labarin Kabiru. Idan kika gan shi za ki gan shi zabgege ne, yana da zubin sojoji. Kawai suna tafiya da mahaifiyarsa a cikin mota, kawai ya ga wasu sojoji. Kawai yana samun soja guda ɗaya, kawai sai wanka mai mari.
Ka ji
Na ga miki yana wanka miki mari, yana wanka mishi mari, kawai sai sojan sai ya kame. Kin gane? Kawai sai mahaifiyarsa ta fito. Tana fitowa ya zo ta same shi. "Kai Kabiru, wannan wani irin abu ne haka? Kai ba ɗan sanda ba, kai ba soja ba, kai ba waye ba, kawai ka zo ka samu soja ka falla mari." Kawai sai Kabiru ya take.
Da yake shi jarumi ne, ba irin su angon Kairat.
A'a, ban gane ba. Ai ni ne, bari ki ji in gaya miki.
Ai in ni ne babu inda zan je. Yes, babu inda zan je. Tsayawa zan yi duk ma abin da zai faru ya faru.
To shikenan.
Eh.
Ka san me za a yi?
A'a.
Dan ba kawai ya dace a haɗa.
Yin nan
A haɗa ka da wannan ɗan damben.
Waye?
Ba sunansa Ebola.
Ebola?
Eh.
A haba, shi kan shi Ebola. Shi kan shi Ebola ya san waye ni. Ki je ki tambaye shi, ai yana zuwa kallon damben ai. To mu kin san me ne mu abu mu ba ma so a taɓa lafiyar jikinmu ne, shi yasa muke ɗan kakkarewa, amma mu Allah ya tuba duk inda jarumai suka shiga ai mun shiga.
Amma ka san me?
A'a.
Idan aka haɗa damben nan da kai da Ebola, wanda ya doke wani shi zai ɗauka ras. In kai da ya doke ka to shi kenan.
Ai ko da ne na doke shi. Wallahi ko da ne ko da watsa ƙasa ne na bubbuge shi wallahi. Kore ko in rasa ki? A ba zai yi wallahi.
Ciwon ya mace, ciwon ya mace, ciwon ya mace, ya shafi ya mace. Ciwon ya mace, zuci ta fayyace.
Zuciyata tana zargin zuwansa Wasila. Da Kairat tana cike da farin ciki da ɗaukan wannan al'amarin bikin nan. Amma zuwan Wasila ya sa komai ya tabarbare.
Umma, yanda Kairat take son Jamil, ba na tunanin akwai wata magana da wata ‘ya za ta zo ta gaya mata har ya sa ta ce ta fasa auren Jamil. Zuciyata ta fara zargin menene Wasila ta gaya ma Kairat har hakan ta faru.
Zai wuce ashe ya yaudare ta?
Umma, abun ya fi ƙarfin yaudara. Da yaudara ce kawai, Kairat ba za ta ce ta fasa auren Jamil ba yadda take son sa. Abun yana neman ya wuce tunanina.
Me zuciyarki take raya miki?
Umma, kaina ya kulle. Me zai hana mu kira iyayen Jamil? Ko za mu samu mafita daga wajensu?
Kai, abin ya ɗaure min kai. Da duk abin ban ɗauki abin ya kai haka ba, da na ɗauka abin kamar wasa. Wasa girkin fari abu ya zama gaske.
Umma, na san halin Kairat. In ta riga ta ci alwashi akan abu sai ta aiwatar da shi. Ba gudu ba ja da baya. Umma, kuma ke ma kin san hakan. Ya kamata mu nemi mafita tun da wuri.
Kairat, ki gaya min dalilin da yasa kika ce kin fasa aurensa. Me ya miki? Me ya zafi haka? Me ya faru kuma?
Maƙaryaci ne. Bai san darajar ƴa mace ba.
Sha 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 kawai. Idan macuci ne shi, kika kawo shi gidan nan a matsayin kina son shi? In maƙaryaci ne, me yasa kika yarda da shi? Yanzu ke ma kin zo kenan zaki mana abin da ba daidai ba, zaki sa jama'a su kalle mu a matsayin marasu mutunci. Wallahi baki isa ba. Ina gaya miki, ɗaura aure ba fashi.
Dan Allah ku bi ta a hankali. Wannan faɗin ba zai sa ta faɗi abin da yake faruwa ba. Duk da yake na san 'yata yarinya ce ta gari kuma tana bin maganar iyayenta. Dan Allah ki gaya mana me yasa kika fasa wannan auren?
Ba zan taɓa faɗa muku da bakina ba. Ya cutar da ƴa mace. Kun san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Azzalumi ne, maƙaryaci ne. Kuma wallahi ba zan taɓa yafe masa ba. Wanda ya roƙa ma in yafe mai ba zan yafe mishi ba.
Ki baki! Ko ki faɗa ko kar ki faɗa. Ko ki yafe masa ko kar ki yafe masa, nan da ƙarfe 2 ɗaura aure babu bashi sai an yi. Sai dai idan aka ɗaura auren ki kashe mu kamar yadda kika faɗa in kin cika ya mace. Aikin banza aikin wofi.
Umma, ku yi haƙuri gaba ɗayanku, Kairat ba za ta taɓa gaya muku abin da yake faruwa ba. Sai dai Wasila ta zo da bakinta ta yi muku bayani.
Wace ce Wasila kuma?
Oh, dama ka san wace ce Wasila?
Yata. Wace ce Wasila? Wasila.
Na'am.
Ki dubi girman Allah, ki dubi girman Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki ga min gaskiyar me ya faru tsakaninki da Jamilu.
A yanzu zan gaya muku abin da yake tsakanina da shi.
Ciwon.
Ya mace, burin zuciya, ciwon ya mace, wani can ba zai san shi ba.
Kenan. 27. Amma gaskiya ƙarama ce. Ina son lokacin babba.
Ki gwada amfani da shi tukunna.
Wallahi.
Zaki
Kai, baba. Na'am.
A mai zafi.
Kinga, ƴan mata. Lala, minti ɗaya ma. Magana muke ba.
Ah, ba fa faɗa ba ne abu. Kai baba.
Eh, haka ba. Wannan ai ba haƙƙi ƙyale su ai. A irin su muke so, mun fi son ma mu.
Ke ai ina ta magana ne kuna ta yi wa mutane. An daina irin wannan rayuwar fa.
Gani ne ba ku cancanta a kula ku ba, shi yasa ba mu tsaya muku ba.
Ke? Kin san me kike faɗa kuwa?
Kai ka san me ka faɗa?
Kai? Kin gani ina son ki wallahi. Son ki kawai nake yi ba wani abu.
Ni?
Eh, ƙwarai kuwa.
To ba ta son ka, ba kuma za ta so ka ba.
Ke kuma asuwa. Ke kuma asuwa.
Kada ma ka bar mutane su dala mu tafi. Allah ya sauke. Insha Allah. Wani nya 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 nya.
Ƙyale su, ai mun san yadda za mu bari mu ga iya takun sa ai. Ai ka san ai kare shi shege shi san makwantar mugu, rabu da su.
Za mu zuwa su.